Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin da muke karanta muku, littafin Salina na Khadija Abubakar Alƙali, wanda aka sani da Khadija Candy. Wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Da sauri ya kalli Maryam ya ce, "Da gaske kike abin da kika faɗa?" Kamun ta yi magana Ummul Khairi ta ce, "Bros, ka santa ne?" Kai ya girgiza yana shafe gumin da ya karyo mashi, "A'a." Matsowa ta yi kusa da shi ta fuskar zolaya, "To me yasa na kamar hankalinka ya tashi?" Kawar da fuskarsa ya ce, "A'a, kawai na ga tana da kyau ne, kuma yarinya da ita haka a ce ta yi kisa." Maryam ta ce, "Wallahi ni ma dai shi na gani, ka san mutane da sharri, yanzu haka ƙage ne." "A'a, ba wani ƙage, mutane yanzu sai a hankali, ba su ɗauki kisa komai ba, maybe gaskiya ne," cewar Hannatu. Maryam ta ce, "To me yasa za ta kashe mijinta in har gaskiya ne?" Hannatu ta ja tsaki, "Ke duk yadda ake faɗin abu ba za ki gani ba, ai sai ki ta gardamar." Abdallah da tun ɗazu ya kasa samun sukuni, ya kalli Maryam yana ƙoƙarin ɓoye abin da ke ran shi. "Me sunanta? Maryam, kuma ina ne garinsu?" "Sunanta Salina kuma 'yar garin Kaduna ce a yadda suka ce fa." Wanda kan uku uku gaban Abdallah ya shiga yi kamar zai fito, don ya kasa gane abin da yake ji da kuma gani. Tsayuwa ta gagare shi, yana har yayi shirin zaunawa kuma ya fasa ganin yadda Momi take kallon shi. Ƙofar fita ya nufa, Hannatu da Maryam na mishi magana bai ji ba, sai da Momi ta kira shi, "Abdallah!" A firgice juyo, "Na'am Momi." "Baka ji Hannatu na maka magana ba ne?" "Ban ji Momi, 'cause hankalina yana wani gurin." Kallon sa yayi ƙasa-ƙasa, "Sisters, ku bari na dawo sai mu yi magana." Duk suka ɗaga mishi kai suna mishi Allah ya tsare. Part ɗin shi ya nufa, keys kawai ya ɗauka ya nufi gurin mota, ko kayan jikin shi bai canja ba. Hankalin shi a tashe ya shiga driving, sai wani fusgar kai yake kamar wadda yake mishi majiya. Kacal ya isa gidan nan ta ya isa gidan yan ta saƙe-saƙe, yana ta saƙe-saƙe a ran shi. Wata zuciyar na faɗa mishi anya ba turo ta aka yi ba don ta shafa ma kashin kaji ba. Bakin gate da ya parking ya fito ya nufi cikin gidan. Babbar ƙofa ya nufa, yana taɓawa ya ji ta buɗe, haka ya kunno kai cikin falo. Suna haɗa ido ta tashi tsaye da sauri, ganin yanayin fuskar shi ya tabbatar mata da ba akwai wani abu daban ya tabbatar mata da akwai wani abu daban, don ba ta taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayin ba. Duk da ba wani son shi ta yi sosai ba, amma ta tsorata sosai ganin yadda ya haɗe fuska. Yana yin forward ta yi backward, yana yin forward ta yi backward, gabanta sai faɗuwa yake. Tana leƙen bayan shi da kuma hannu don a zatonta yana tare da makami ko wasu. Cikin tsoro ta shiga mishi magana. "Ya faɗa ma ko? Ya ce maka wani abu ko?" Abdallah a fusace ce, "Me yasa kika min ƙarya? Me yasa kika ɓoye min? Kin san kin yi kisan kai kuma kika ce na baki masauki na ceci rayuwarki don kawai ki jefa tawa rayuwar cikin haɗari." Tun da ya fara maganar take yamutsa fuska kamar mai shan maɗaci. Can kuma ta kawar da fuska, jikinta sai rawa yake, numfashinta na fita da ƙarfi kamar mai shirin haihuwa. Tsawa Abdallah ya daka mata ganin ba ta da niyyar magana, ya yo cikinta. "Amsa an sami." Hawayen da ke maƙale a idonta suka zubo, ba shiri ta fara magana. "Dama na san wannan ranar za ta zo, ranar da asirina zai tonu, ranar." Ba ta ƙarasa maganar ba ta yi shiru sakamakon hannun da Abdallah ya ɗaga mata. Babu producer ko director a nan gurin ba fim muke yi ba, don haka ba na son ki sarrafa min harshe, amsa kawai nake da buƙata." Ja ta yi da baya da sauri, jikinta sai rawa yake. "Dakata, zan faɗa ma gaskiya." Sai kuma ta yi shiru tare da haɗiye yawun da suka cika mata baki. Can kuma ta kalle shi da raunanniyar fuskarta ta ce, "Wallahi ba don ina so na kashe shi ba, ba da son raina ba ne, sherin zuciya ne."
Wani irin bugawa gaban Abdallah ya yi ba shiri ya faɗi zaune yana la haula wala quwwata illa billah. Da gaske kin aikata kenan? Hawayen da ke maƙale a idonta ne suka fara zuba. Kai ta ɗaga mishi, na aikata. Tun lokacin da na aikata nake gudu. Girgiza kai Abdallah ya yi, me yasa kika aikata kisan kai? Kin san me kisan kai ke nufi kuwa? Wasu zafafan hawaye suka zubo mata. A da kan ban sani ba, amma yanzu na sani. Babu riba a ciki sai asara da dana sani. Wallahi na nadama. Wai da gaske yake ko dai wata ƙaryar ce kika sake min ko kuma sharri aka yi miki? Kallonta ya sake yi, kin yi ƙanƙanta da aikata kisa. Please tell me the truth. Zubewa ta yi ƙasan gwiwowinta ta nuna mishi hannayenta. Na aikata da hannayena, na kashe shi. Ni ce na aikata, ni ce na aikata, ni ce na kashe mijina. Kallon tsoro ya yi mata, me yasa kika kashe shi? Me ya yi miki? Saboda ba na son shi. Na faɗa wa iyayena ba na son shi, suka ce ko zan mutu sai na aure shi, kuma shi ma ya san ba na son shi, amma ya dage sai ya aure ni. Ya nuna wa iyayena kuɗi suka aura mai ni duk da ina da wadda nake so. Limshe ido Abdallah ya sauke ajiyar zuciya, ya daɗe a haka sannan ya kalle ta ya ce, wace ce ke? Ɗago kai ta kalle shi ido cikin ido ta ce, sunana Salina Ibrahim, ni haifaffiyar garin Kaduna ce, uwa da uba, ciki na girma. Ibrahim Mai Ice shi ne mahaifina, sana'ar sai da ice ita ce sana'ar mahaifina. Mu talakawa ne sosai, don wani lokacin abincin da za mu ci wahala yake mana. Ni ce ta farko a gidanmu, kuma ni kaɗai ce mace, ƙannena huɗu duk maza ne. Ina ajin farko a kyau, shi ya sa mazan unguwarmu duk hankalinsu yana guna, har aka min laƙani da Stargirl. Kowa ya taso ni za ka ji ya ce yana so, musamman 'ya'yan manya duk da yake ni talaka ce, kullum burin mahaifina na auri mai kuɗi, ko Allah zai sa mu fita cikin talaucin da muke ciki. Hakan ya sa lokacin da Salman ya fito yana so na, mahaifina ya yi saurin amincewa kasancewar mahaifin shi ɗan majalisa ne kuma shi ma babban dafta ne. Lokacin da ya tunkare ni da maganar, sai na nuna mai cewa akwai wadda nake soyayya da shi, sai dai shi kuma wadda nake soyayya da shi ba mutumin kirki ba ne. Hakan ya sa mahaifina ya ƙi amincewa da shi ya aura min wadda bana so. Shi ma Salman ɗin na faɗa mishi bana son shi amma ya dage shi sai ya aure ni. Wai ai shi tun da yana so na babu matsala zai iya haƙuri da duk abin da zan yi mishi har lokacin da zan fara son shi. Ajiyar zuciya ta sauke tare da share hawayen da ke zubo mata ta gefen hannunta sannan ta ci gaba. Bai yi zaton ƙiyayyar da nake mishi ta kai haka ba, da ba zai aure ni ba. Kuɗi kan ya zuba su gurin aurena don har gida sai da ya sauya wa mahaifina, kuma komai shi ne ya yi, kayan ɗakina ma da tufafina duka daga Dubai aka haɗo su. Tun da muka yi auren ban taɓa kyautata mishi ba ko girki bana mishi, hakan ya sa ya ɗauki 'yar aiki. Komai cikin gidan ita ce take yi, iyakaci na na ci na sha na yi bacci. Tun da na zo gidan kullum burin shi ya za a yi ya kai jikina, ni kuma ban taɓa ba shi haɗin kai ba. Hakan ya sa shi kawar da kai ya daina ma nuna min. Ba zan manta ba, ranar wata Lahadi cikin drink ya sa min maganin bacci, ina sha na buge da bacci. Hakan ya ba shi damar cimma burin shi a kaina. Ni kuma tun daga lokacin na ji tsanar shi ta ƙara shiga raina. Kullum burina ya zan yi na rama abin da ya min. Shi kuma tun daga lokacin in ban da nuna min ƙauna babu abin da yake nuna min. A kwana a tashi aka kwashe wata 3 babu abin da ya sake shiga tsakaninmu. Sai wata rana da daddare ya shigo ɗakina ya zauna gefen gadona yana nuna min shi hakkin shi yake so na bashi. Kallon rainin hankali na yi mishi na ja tsaki, hakan ya sa shi yin cikina da masifa, wai ina cin amanar shi, ina tauye mishi hakkin shi. Shi ya gaji da haƙuri, ba zai iya jure komai ba, zai iya jure komai amma ban da wannan. Har yake tambaya na wace irin ƙiyayya nake mishi haka ne. Kallon shi na yi cike da takaici na ce, tsana ta ƙarshe nake maka wadda ko kashe ka zan iya yi. Dariya ya ce, to bismillah mana sai ki aikata. Nake gani kamar umarnin shi nake jira. Na tashi cike da jin haushi na nufi kicin na ɗauko wuƙa na nufo falo. Kai tsaye na kunno kai cikin ɗakin, ina shiga na gan shi kwance Rairan fuskarsa na facing ɗina, sai murmushi yake. Tsaye nai na cije baki, wata zuciyar na ingiza ni ina jin ba zan iya ba. Ina haka ya dako ya kalle ni ya ce, "Bismillah mana, zo ki kashe ni." Wata harara na watsa masa na ce, "Gani kake kamar ba zan iya ba ko? Wallahi zan iya aikatawa. Gara ka gyara." Ƙara gyara kwanciyarsa ya ce, "Ni fa ke kawai nake jira, a shirye nake." Haka na rintse ido na yi cikin shi da wuƙar ina kawowa kusa da shi ya yunƙuro ya riƙe min hannu ya murɗe, ba shiri na sake wuƙar. Yana ganin haka ya ɗauke ni ya jefa ni saman gado ya biya buƙatar shi yadda ranshi yake so. Ya tashi yana dariya ya ce, In dai haka nake so shi babu matsala, in dai har sai yayi kokuwa da ni zai samu biyan buƙatar shi, dan ya gane har yanzu ina tare da ƙuruciya." Yana cewa haka ya nufi ƙofa, sai kwasar dariya yake yana, "Salina kenan." Sosai abun ya ban haushi, haka na ɗauki wuƙar na nufe shi ido rufe na yanka masa ita a baya. Da sauri ya dafe gurin ya juyo yana min kallon tsoro. Nan take ya wanke min fuska da maruka guda biyu. Ni kuma ban yi wata wata ba, na duba masa wuƙar a ciki na ja har ƙasan maransa. Tana kaiwa nan Abdallah ya tashi tsaye da sauri ya ja baya yana yi mata kallon tsoro. "Haka zuciyarki ta yi tauri, ki kashe mijinki saboda ƙiyayya." Fashewa ta yi da kuka, "Wallahi na nadama kuma na da sanin aikata haka. Tun lokacin nake gudu ina ganin ya faɗi na fito gidan da gudu. Mai gadi na gani na ya shiga tambaya na lafiya. Ban tsaya ba shi amsa ba na buɗe gate na fito da gudu na nufo gidanmu. Duk da yake akwai tazara haka ne ta gudu har na kawo gida a wahale. Ina isowa na ci karo da mahaifina, yana gani na ya koma cikin gida sauri ya turo ƙofa. Kiran sunan shi na shiga yi ina buga ƙofar daga can ciki ya amsa min da muryar kuka wai shi ba zai buɗe ba. Wai na zo na kashe wai shi ma ina son na zo na kashe shi ne kuma na nemi wani uban ba shi ba. Na ce masa mama nake son gani. Kamun ya magana na ji muryar mahaifiyata fashe da kuka. Ƙwallona ma suka kama daga nima na ji kuka ya zo min mai ƙarfi na jingina jikin ƙofar ina jin kukan mahaifiyata. Tana jin nawa muna haka na ji an kira Abba na. Da sauri ya ɗauka ya ce, "Ai ranka ya daɗe, wallahi haka ne, ga ta nan ma ta zo sai kun iso." Ina jin haka na shiga kiran mahaifina ina, "Abba, buɗe min. Mama ce." Ya buɗe min ina jin muryar ƙannena suna faɗin, "Baba, buɗe mata." Can ciki na ji muryar mama tana ce min, "Ki gudu Salina, kar su zo su kama ki, ki gudu." Ina jin haka na saki ƙofar ina faɗin, "Na tafi mama, na tafi." A ina jin muryar ƙannena suna kira na cikin muryar kuka nake amsa musu ina jin kamar su buɗe min nan, kamar su buɗe min da yawa mama na. Amma mama na ne ta ƙara katse min ta ce, "Na ce ki gudu Salina, kama ki za su yi." Na ce mata, "Mama, ina zan je?" Ta ce, "Duk inda za ki tsira da rayuwarki, Allah ya tsare ki to." Kawai na ce mata na nufi bayan gidanmu ina gudu har na kai bakin gulbi. Hankali na a tashe kuma cike da gajiya na isa, sai rangaji nake kamar wadda ta sha giya. Cikin sa'a wani mai mota ya yi fakin ya tambaye ni lafiya. Take na ce masa, "Don Allah ka taimaka min, don girman Allah." Ya ce me ya same ni? Nan na kasa bashi amsa. Yana ganin haka ya ce min na shigo motar kawai. Cikin sauri na shiga ina mishi godiya. Bayan mun yi nisa ya ce min shi fa wani gari zai je. Nan na ji wani sanyi na ya ziyarci zuciyata na ce mishi na yadda mu je duk inda zai je. Sai da ya biya ya ɗauki wasu abokanansa 'yan shaye-shaye nan ni ma ina kallon shi na gane shi ma haka yake. Haka muka yi ta keta gari har na yi bacci na farka. Tun ina jin tsoro har na fara jin na samu aminci. Muna isowa sai ya sa aka yi fakin ya kalle ni ya ce shi fa baya taimako a banza. Yadda ya taimake ni haka zan taimake shi. Na yadda na ba shi haɗin kai na nuna masa ni ba zan yadda ba. Sai ya ce to kuwa sai dai ya sauke ni. Na ce na yadda. Sai kuma ya ce ya fasa, sai ya yi abin da yake so da ni, sai ya biya buƙatar shi da ni kuma ya kashe ni. Nan ya ce su shiga daji da ni. Muna shiga ya shiga kokowa da ni har ya cire min riga. Ya ce su ba shi guri zai keɓanta da ni. Nan na samu sa'ar buga mashi dutse na gudu. Na ɗaura gaba ina cikin gudun ne na haɗu da kai. Wannan shine tarihin rayuwata. Da kuka ta ƙarasa maganar. Girgiza kai Abdallah ya ce, "Haka na ganki kamar yarinya, ashe ke dodo ce." Da fuskar tausayi ta kalle shi ta ce, "Na yi nadamar abin da na aikata.
Ban taɓa aikatawa ba sai yanzu, kuma wallahi na da na sanin aikata hakan. Da na sanin ki ba zai haifar miki da komai ba Salina. Kin riga kin aikata, kuma kin san duk wanda ya kisan kai to shi ma kashe shi za a yi. Rintse ido ta yi, wasu zafafan hawaye suka zo mata, kallon tausayi mata. Nadamar ki ba za ta haifar miki da komai ba Salina. Kin riga kin aikata. Cikin kuka ta kalle shi ta ce, "Dan Allah kar ka kai ni gurin 'yan sanda." Idon shi cike da hawaye ya ce, "Tsoro kike ji kar a kashe ki ko a kashe ko ashe kina son ranki? Shi ma wacce da kika kashe yana son shi ma wanda kika kashe ɗin ai yana son ran shi kika kashe shi. Ba ki ɗauki kisan kai a wani abu ba sai ce kamar kwanciyar hankali ne ko? Hukuma bata kama ki ba, ba za ki taɓa samun natsuwa ba. Dan rai kika kashe, Allah ba zai bar ki ba. In kin tsira nan, ba za ki tsira gaban Allah ba. Na rasa gane me yasa mutane ba su ɗauki kisan kai a bakin komai ba a dokar ƙasa. Mafaɗin in kika yi kisa, mafaɗin in kai kisa a kashe ka. Da wannan dokar musulunci ne, balle musulunci shi da ko kunne aka ce idan ka cire wa mutum sai an cire naka. Babu riba sai asara. Kin cutar da kanki Salina, da kin yi haƙuri da kin ci riba. Lokacin idanuna a rufe suke saboda ba na son shi, sai yanzu nake gane kuskure na na aikata. Kuka ta shiga yi mai ƙarfi kamar ranta zai fita. Ido Abdallah ya sa mata kamar ya rarrashe ta, zuciyar ta hana shi. Ganin ba ta niyyar daina kukan ya sa shi tashi tsaye. Gurin 'yan sanda za ka kai ni ko? Tsayawa ya cik ya runtse ido kafin ya juya ya ce, "A'a, ba zan kai ki ba, ba kuma zan faɗa musu ba sai in ke ce da kanki kika kai kanki gurinsu. Kin nemi na taimaka miki kuma na taimaka miki, zan kuma ci gaba da taimaka miki." Hannunta ta sa ta share hawayenta kamar ta sake masa wata maganar, sai kuma ta fasa. Ta kawar da idonta ba don ta gamsu da abin da ya faɗa mata ba. Ganin haka ya sa shi juyawa ya fice. Kai tsaye motar shi ya nufa, yana shiga ya mata ki da tunane-tunane ya nufi gida. Yana isa ya hon, mai gadi ya fito da sauri ya buɗe mishi. Hannu kawai na ga Abdallah ya ɗaga mishi, ya yi ribas ya ɗauki hanyar gidan Suleiman. Bakin gate ya yi fakin ɗin motar shi ya fito ya shiga cikin gidan. Yana isa bakin ƙofar falo ya yi tsaye kamar mai tunani. Ya fi minti 5 a haka kamun ya kai hannu ya tura ƙofar falon ya shiga da sallama. Suleiman na zaune saman kujera ya juyo ya kalle shi, fuskarsa babu yabo babu fallasa, ya amsa mishi, "Wa alaikum salam." Sosai jikin Abdallah ya sanyi ganin abin da bai taɓa faruwa tsakaninsu da Suleiman ba, baya farin ciki da ganin shi. Kusa da shi ya zauna yana murmushin ƙarfin hali, "Fushi kake da ni ko abokina?" Suleiman banza da shi ya cire da kallon TV. Dafa shi Abdallah ya ce, "Haba abokina, wallahi ban san abin da ta aikata ba sai yanzu. Na ce maka na sani ne, na ce maka na sani ne kawai don ban yi zaton abin da ta aikata ya kai haka ba." Wani kallo Suleiman ya mishi ya ce, "Ka ban mamaki sosai Abdallah." "Oh friend, na ce maka wallahi ban san ta aikata kisa ba sai yanzu, dan ni ƙarya ta yi min." Nan ya kwashe duk abin da sai ta faɗa mishi daga farko ya faɗa wa Suleiman. Girgiza kai Suleiman ya ce, "Ai ko babu komai keɓantuwar mace da namiji ba shi da kyau, saboda komai zai iya faruwa. Ballantana ita da ta aikata kisa, ai komai za ta iya yi." Ɗaga hannayensa Abdullah ya ce cike da ƙyamar abin da Humble ya faɗa. "Wallahi babu abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, ka fi kowa sani na, wallahi zina ba ta taɓa burge ni ba." Shi ma hannu ya ɗaga mishi, "A'a, ni fa ban ce ka aikata ba, ina nuna maka illar hakan ne." Abdallah ya ce, "To ba mu aikata ba. To yanzu ina take, ta gudu ko?" "A'a, tana nan. Wai kai Humble ina ka samu labarin ne?" Gyara zama shi ma ya ce, Ka san Kaduna nake zama, aboki na aka bawa case ɗin a hannun shi na samu labari har ma da picture ɗinta, sai da abin da ya ban mamaki ya aka yi ta iso Sokoto. Taɓe baki Abdullahi ya faɗa mishi duk abin sai ta faɗa mishi. Jinjina kai Suleiman ya ce, "Wallahi haka ne, ita ta kashe mijinta kuma wai har take tsoron a kashe ta take gudun tsira da ranta." Abdullahi ya ce, "Babu wanda yake son mutuwa sai dole Humble. Amma ai tunda ta kashe dole ne ita ma a kashe ta." Abdullahi ya sauke ajiyar zuciya, "Haka ne kam, amma ni iyayenta nake ɗora wa laifi, me yasa suka aura mata wadda bata so?" Humble ya taɓe baki, "To dan an ɗora mata wadda bata so sai ta kashe shi, wannan ai rainin hankali ne ma. Kar ka manta Humble, ƙiyayya babu abin da bata sawa, yadda ka san so na sa ai komai haka ƙiyayya take sawa.
Facing ɗin Abdallah Suleiman ya ce, "Forget the past, let us face the future. Yanzu ka san abin da za ka yi?" Girgiza masa kai Abdallah ya yi. "Kawai ka miƙa ta hannun police ko kuma ka bani dama na kira wadda aka bawa case ɗin ya zo ya kama ta." Shiru Abdallah ya yi alamar tunani, can ya kalle shi ya ce, "I can't, Humble. Na riga na mata alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba kuma ba zan tona mata asiri ba." Kallon tsoro Suleiman ya yi mishi, "What are you saying, Humble? I mean, I really just cannot, Humble. Ba laifinta ba ne, iyayenta ne suka ja mata." Cikin ɗaga murya Suleiman ya ce, "To dan iyayenta ne suka ja mata, so what? Kai ina ruwanka a ciki?" Fuskar damuwa Abdallah ya yi, "Ni ba zan iya ba, Humble, I'm so sorry." Cije baki Suleiman ya ce, "Sorry for yourself, dan da alama son ta kake yi kuma hakan ba zai haifar maka da komai ba sai matsala." "No, ni ba son ta nake ba, kawai dai na mata alƙawari ne." Tsaki Suleiman ya ja, "Alƙawarin banza, ina ji maka tsoron abin da zai je ya dawo, kar ka sa kanka cikin haɗari." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi na Salina na marubuciya Khadija Abubakar Alƙali, wanda sani da Khadija Candy, wanda kuke sauraro daga bakin ne Shirya Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.